من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 16 ga watan Septemba shekara ta 2008. Muna ainihin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda sunan wannan ainihin tsarin tafsirin namu Tafsirul Qur'an Azim, da muka yi mishi take da cewa Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. Wannan shine ƙasar na biyu daga cikin jeren giyar ainihin wannan tafsiri da muke na Alqur'ani. A jiya muka fara bayani dangane da menene ake nufi da shi kanshi Alqur'ani. Muka ji cewa shi Alqur'ani shine littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukarwa da fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan Alqur'ani da aka saukar mishi, an saukar mishi shine tun daga ainihin sama ta bakwai aka aje shi zuwa sama ta ɗaya a cikin dare guda, daren da Allah Maɗaukakin Sarki kira shi da daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. Sannan Allah ya rinka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da wannan Alqur'ani a cikin shekara 13 a zaman shi a Makka, sannan a cikin shekara 10 da ta rage a zaman shi a Madina, wanda ya harhaɗa jimillar shekara 23 na saukar da Alƙur'ani, tare da gwargwadon yadda matsaloli da buƙatu suka rinka ainihin faruwa a tsakanin ƙasar Makka da ainihin ƙasar Madina. Shi wannan Alƙur'ani shine kaɗai littafin da ake karanta shi a samu ainihin lada da ainihin zallar karatun shi tun kafin a kai ga fara aikata abubuwan da ainihin aka karanta. Alƙur'ani shine kaɗai littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya lamunce a bi a ainihin wannan lokaci har zuwa sadda duniya za ta tashi. Saukar Alƙur'ani ta shafe duk wani littafi na annabawa da ya zo kafin shi, kama Attaura da Injila da Zabura da ainihin sauran wasu littattafai da kuma wasu takardu waɗanda ainihin annabawa suke bi. A ƙarƙashin haka hadisai ingantattu suka tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa hatta Annabi Isa ɗan Maryam in ya zo a ƙarshen duniya, to ba zai aiki da Injila ba, sai dai zai yi aiki ne da ainihin Alƙur'ani. Bayan da muka gama jin bayanai dangane da abin da ya shafi ma'anoni na Alƙur'ani, waɗanda waɗannan bayanai mun karanto su ne daga cikin littafin Asma'u Suwaril Qur'ani wa Fada'iluha na Ad-Doktora Muniratu Muhammad Nasir Dausari. A yau abin da za mu tafi kai tsaye insha Allahu ta'ala shine alqismul awwal, dirasatu qadaya zati sila bil mawdu' wa yashtamilu ala thalathati mabahis. Bayanai dangane da menene sura, menene aya za su biyo baya insha Allahu a bisa yadda na tsara su. A yau za ku tafi kusa da shafi na ainihin wato 30 ne, wato wajen shafi na 29. Bayanai ne za mu karanta waɗanda suke da alaƙa da ainihin wato wannan al'amuran da muke tattaunawa a kai. Wato kamar yadda na faɗa a jiya, ina son ne a yi wa Alƙur'ani sani sani na ilimi, ba irin sanin da gwari tewa Allah ba. Mun yi bayanai a jiya. A ƙarƙashin wannan muke so mu bi abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai da an tambaye ka me Alƙur'ani, in dai har ka fahimci darasin jiya, ba za ka ce littafin Allah ba kawai. Don ka ce littafin Allah baka amsa ba, domin wannan ta'arifin naka zai gaskatu akan Attaura, zai gaskatu akan Injila, zai gaskatu akan Zabura. Sai ka ce me? Littafin Allah da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda karanta shi da lafuzzan shi ibada ce. Lafuzzan nashi gagararrun lafuzza ne waɗanda wasu lafuzza ba sa iya wakilta shi koda daga cikin shi ne, kamar yadda muka faɗi. Ba za ka cire kalma Ar-Rahmanir Rahim da ta zo a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim ka kawo Al-Azizul Hakim da za ka ciro daga wata ayar kasa kuma ta wakilce ta ba. Don haka lafazin shi da tarkibin shi, shi kanshi tsararre ne, gagara ba ne, yadda yake haka za ka yi shi. To in ka kawo irin wannan ta'arifi, sai a ce ka yi ta'arifin Alƙur'ani. Idan mun gane wannan, Kenan da za a ce maka menene Alqur'ani, har wa yau in ka ce maganar Allah, sai a ce har yanzu baka arrafa Alqur'ani ba, domin Attaura ma maganar Allah ce, Hadisul Qudusi maganar Allah ce. Lallai sai ka ce maganar Allah da ya saukar wa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sannan ka bambance tsakanin Alqur'ani da Attaura da Injila da Zabura da Suhufu Ibrahim wa Musa, sannan ka bambance tsakanin Alqur'ani da Alhadisul Qudusi. Ina fatar an gane, jama'a. Saboda haka ku tsaya ku koyi waɗannan abubuwa, kuma ku je kuna nazari a cikin littattafai waɗanda suka yi bayani na ilimin ulumul Qur'an da littattafai na ilimin usulul tafsir da sauransu. Kamar dai yadda nake faɗi, jama'a, wannan aiki ne aiki, domin aiki ne na ta'asili da ta'asisi. Ma'ana muna son mu kafa wata al'umma ne wadda muke fatan ta ginu a bisa bincike na ilimi da kuma dogaro ga Allah a ƙarƙashin abin da ta kai gare shi na ilimi, ba wai dogaro a bisa taƙalidanci da na sa kaset ɗin wane ya ji, ni ma kuma bari in je in tara mutane in faɗa musu, in an zo an tambaye ni kuma in ce za a ƙure ni. Ba da haka muke son a yi ilimi ba. So muke kowa ya zama malamin kanshi, ko da malamin shi ya mutu. Kamar yadda ko da uwarka ta mutu bayan ka kai shekara 30, ba za ka yi kukan kana jin yunwa za ka sha nono ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka muke fatan ka kasance insha Allahu ta'ala. Don haka daga cikin abubuwan da za mu tattauna a yau akwai wa yashtamilu ala salasati mabahis. Al-mabhas al-awwal: ashharu asma'il Qur'ani wa awsafi. Muna son mu tattauna akan sunayen Alqur'ani waɗanda suke su ne shahararrun sunaye, domin Alqur'ani yana da sunayen da suke shahararru, kowa ya san su. Akwai kuma sunayen da ba su shahara ba, sai ƙwararru gogaggun malamai masana su suka san su. Sannan akwai sanannu shahararru na siffofin Alƙur'ani, akwai kuma waɗanda suke ba su shahara ba, sai ga malamai su suka san su. Sannan al-mabhasul al-thani fi ma warada fi fada'il al-Qur'ani ijmalan, bayanin abubuwan da suka zo dangane da falalolin Alƙur'ani a jimillance. Alƙur'ani ya samu manya-manyan falaloli guda biyu. Akwai falala a jimillance cewa Alƙur'ani baki ɗayan shi yana da daraja. Sannan akwai falala a tafsilance cewa sura kaza tana da daraja kaza, aya kaza tana da daraja kaza, ayoyi kaza suna da daraja kaza. To mu za mu yi magana ne dangane da daraja Alƙur'ani a jumillance a nan. Sai in mun zo kan kowace sura ko kuma kowace aya, idan akwai wani abu da ya tabbata game da falalarta na musamman, to za mu tsaya mu tattauna waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya ba tare da gaggawa ba tare da ƙiuya ba. Ma'ana yanzu da a ce za mu zo karatu dangane da abin da ya shafi tafsirin Suratul Fatiha, to sai mun ɗibo hadisan da suka yi magana akan falalarta, mun tsaya mun tattauna waɗannan hadisan, ko da za su ɗibe mu kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa, domin manufar mu mu tsaya mu sami ilimi mai amfani wanda zai amfanar da mu, ba wai ilimi mai yawa ba. Sannan inda za mu zo cikin Suratul Baqara, za mu kawo falaloli game da Suratul Baqara. Sannan a cikin Suratul Baqara akwai aya kaza tana da daraja, ita ce Ayatul Kursi. Akwai ayoyi kaza suna da daraja, Amanar Rasul. Za mu zo mu tattauna irin waɗannan abubuwan. Shi yasa gaskiya saboda Allah, kamar yadda na ce, lallai kowa ya sha ɗamara akan aiki ne muka ɗauko shi wanda muke fatar in Allah ya so mu ƙoƙari mu karantu, mu karantu, mu karantar, sannan kuma mu je mu yaɗa wannan bishara da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ita. Sa'annan al-mabhath الثالث تعدد أسماء السور وسبب اختصاص السور بأسماء معينة، ويشتمل على أربعة مطالب. Za mu tattauna dangane da yadda sunayen surori ya karkasu, sannan menene ya ja wasu surori suka keɓantu da wasu sunaye na musamman, kama a ce Suratul Baqara, Suratul Nisa'i, Suratul Ra'adi. Waɗannan surorin baka jin ainihin wato suna girsakka ne mai yiwa don kai baka jin Larabci, amma da za a fassara maka su da Hausa, in aka ce suran mata, surar saniya, surar kwaran kwatsa, kaga za ka ji abin ya girshe ka ko? To me yasa waɗannan irin surori suka sami ire-iren waɗannan sunaye? To a ƙarƙashin wannan za mu tattauna akan al-matlabul awwal: at-tasmiyatu wa ta'adduduha wa hal hiya tawqifiyya am ijtihadiyya. Shin Raɗa wa sura suna abu ne wanda ya zo daga Allah, daga annabin shi, ko abu ne da malamai alarammomi kawai kowa in ya karantu ya karantu sai dubi wata sura sai ya raba mata sunan da yake so? To za mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Al-matlabu thani ikhtisasu suwari bi asma'in muayyana. Me yasa wasu surori suke da wasu sunaye na musamman? Misali, yanzu nan musulmi da kiristoci ba za ku yi mamakin me yasa annabi ya zo da alƙur'anin da yake akwai sunan uwar Annabi Isa ba, amma babu sunan uwar shi a ciki? Akwai suratu Maryam a Ƙur'ani, haka ne ko ba haka ba? Akwai suratu Aminata. To ashe daga nan zaka gane lallai alƙur'anin nan ba son zuciya ba ne, abu ne daga Allah. Kun fahimci wannan, jama'a? Sannan ba za ka yi mamaki ba, akwai suratu Isra'il a cikin Alƙur'ani, amma kuma Bani Isra'il, amma kuma babu suratul Arab. Akwai surar Bani Isra'il, amma kuma babu suratul Arab. Ashe al'amarin annabi ba kabilanci ba ne, wahayi ne. To menene bayanai dangane da sabubban irin waɗannan abubuwan da suka faru? Za mu tattauna su insha Allahu. Al-matlabu salis ishkalun ala tasmiyati suwari, wasu matsaloli game da wasu sunaye na wasu surori. Misali, waɗannan irin matsalolin sun samu malaman hadisi da malaman fiqihu. To da suka taho sai ba su bar malaman alarammomi ba ma na karatun Alqur'ani. Misali, yanzu sallar isha tana da sunaye biyu, ana ce mata isha, ana ce mata kuma atma. Ramadan, me ma'anar Ramadan? Zafi. To ya halatta a ce sumtu Ramadana, na azumci zafi? Wasu malaman fiqh da suka dubi haka da hadisi sai suka ce a'a, sai dai a ce sumtu shahara Ramadan. Ya halatta a ce sallaitu atama, na sallaci duhu, ko sallaitu salatal atma, na sallaci sallar duhu, ita ce sallar isha? Sai da malaman fiqh suka yi saɓani. To da yake ba karatun fiqh muke ba da na hadisi yanzu, a aje wannan sai an zo cikin Sahihul Bukhari a tattauna insha Allah. Irin wannan sabanin ne ya samu su ma alarammomi. Shin yanzu ya halatta ka ce qira'atul Baqara, na karanta saniya, qira'atul Nisa'a, na karanta mata, hafiztu Maryama, na haddace Maryam, qara'atu Zumar, na karanta zumar, tawagar jama'a, ko sai dai ka ce qara'atu suratul Baqara, qara'atu suratul Zumari? Su ma malaman sai da abin ya sabe su waɗannan alaramomi. To za mu tattauna wannan in Allah ya so tun da mun zo mahallin su. Sannan al-matlabur rabi', wuri ainihin da za mu tattauna na huɗu, shine kitabatu asma'i suwari fil masahifi. A lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da manya-manyan sakatarori. Daga ciki akwai Zaid ibn Harisa ko Zaid ibn Sabit, akwai Aliyu dan Abi Talib da makamantansu, waɗanda suke rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani da ɗumi-ɗumin shi in ya sauka. Lokacin da aka zo aikin tantancewa da tacewa da haɗa Alƙur'ani ya zama littafi guda a zamanin Sayyidina Abubakar, da lokacin da aka yi kwafi-kwafi wanda aka aika ƙasashen musulunci a zamanin Sayyidina Usmanu, waɗannan alƙur'anai tun daga wanda aka rubuta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama har aikin tattarawa da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, da aikin tansihi, wato ƙara kwafewa a kai su wasu wurare, a cikin waɗannan ƙur'anai babu wani abu wanda ba zallar alƙur'anin ba. Misali, babu inda zaka ga an rubuta wannan kan juz'i ne, ko wannan kan nusu ne, ko wannan kan rubu ne, ko wannan kan kaza ne. Babu inda zaka ga an sa sunan suratul Baqara, suratul Fatiha, suratul kaza, babu wannan. Ya aka yi yanzu ƙur'anan da ake bugawa a duniya baki ɗaya suka zama suna cike da waɗannan irin abubuwa? Shin wannan abun karɓaɓɓe ne ko kuwa ƙari ne a cikin Ƙur'ani? Za mu tattauna insha Allah. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna dangane da abubuwan da suka shafi Alƙur'ani ɗin baki ɗaya insha Allah ta'ala. A ƙarƙashin wannan, Doktora Munira ta ce: Al-mabhas al-awwal, ashharu asma'il Qur'ani wa awsafihi.
Mafi shahara daga cikin sunayen ainihin Alƙur'ani da kuma mafi shahara daga cikin siffofin Alƙur'ani. Wato ina son ku rinka bambancewa jama'a, tun da ilimi muke koyo a matsayinmu na 'yan makaranta ko ɗaliban makaranta masu koyo. Akwai bambanci tsakanin suna da siffa. Yanzu misali, ce mini Muhammad Awwal Adam, waɗannan duk gaba ɗaya sunaye ne gare ni. To amma cewa at-tawil, dogo, to wannan kuma fa ba suna ba ne, siffa ce. Ina fatar ka gane. To Alƙur'ani yana da sunaye, Alƙur'ani yana da siffofi. To da yake muna so mu koyi abin a bisa ilimi ne, akwai abubuwan da yake sunaye ne na Ƙur'ani, wasu sai suka fahimci cewa siffofi ne. Akwai abubuwan da suke siffofi ne na Alƙur'ani, wasu sai suka fahimci cewa sunaye ne. To saboda a baiwa ilimi haƙƙin shi, muke so mu tattauna ka gane bambancin suna da kuma siffa, sannan ka gane menene ma'ana da tasirin da ke ɗauke da wannan sunan, kuma wane tasiri ne da ma'anar da ke ɗauke da wannan siffar. Misali, kalma Alƙur'an suna ce, amma kalma annuru fa siffa ce ga shi Alƙur'ani. To wane tasiri ne ga ma'anar kalma Alƙur'ani ga wannan littafi? Wane tasiri ne ga ma'anar kalma annur ga wannan littafi? Za mu tattauna insha Allah. Awwalan, asma'ul Qur'ani, sunayen Alƙur'ani. Babban malama Doktora Muniratu tace: laqad ikhtassa Allah ta'ala al-Qur'an al-Karim duna sa'ir al-kutub as-samawiyya bi'iddati asma'in kulluha tadullu ala rif'ati sha'nihi wa uluwi makanihi. Hakika Allah madaukakin sarki ya keɓance Alƙur'ani daga cikin sauran littattafai waɗanda ya saukar a sama da sunaye da dama. Attaura sunanta kenan ƙwaya ɗaya, Injila sunanta kenan ƙwaya ɗaya, Zabura sunanta kenan ƙwaya ɗaya, Suhufu Ibrahim kuma ba su da suna. Duk wanda ya faɗa maka sunan Suhufu Ibrahim ya yi ƙarya, sunansu kenan a Ƙur'ani, kuma sunan ƙwaya ɗaya, Suhufu Ibrahim, takaddun Annabi Ibrahim. Amma Allah maɗaukakin sarki sai ya keɓe Alƙur'ani da sunaye masu ɗimbin yawa, waɗanda waɗannan sunayen baki ɗayansu suna nuna ɗaukakar sha'ani da kuma girman ainihin wato darajar shi Alƙur'ani mai girma. Abin da wannan yake nunawa, abin da wato ba fassara nake ba jama'a, in kun fahimce ni, ni bana fassara, sharhi nake yi kawai. Ai Larabci bai fassaruwa, yana daga cikin kurakuran da masu tafsiri suke. Larabci bai fassaruwa jama'a, ma'ana kawai za ka rinka baiwa Hausawa, wanda duk yake so ya gane ya je koyi Larabci. Ba a fassara Larabci jama'a, ba wai Qur'ani ba, Larabci shi kanshi ba a fassaruwa. Sai yasa zaka ga malaman Islamiyya kullum ake kikika kasu da ɗaliban su, saboda cewa za su yi kowace kalma sai sun fassara. Zaka dubi me Bahaushe yake nufi a kaza, kawai sai ka faɗi sai ka wuce, shikenan. Yau ina fofofo take misali a cikin Hausa, a Larabci? Babu. Amma in ka ce lam shikenan, ba Kano da an ce fofofo ya gane me ake nufi. To amma fofofo a ƙirga harufan, a ƙirga lan, sun yi daidai? Khalas, bar mu kawai insha Allah. Allah ya taimaka.
Wajen karanta.
Wa ulumi makanati. Na'am. Wa min ashhari asma'ihi, daga cikin mafi shahara daga cikin sunayen ainihin Alqur'ani, al-ismul awwal Alqur'an. Sunan shi na farko jama'a shine Alqur'ani. Alqur'ani. Malaman ta ce wa hadha al-ismu, wannan suna, huwa ashharu asma'ihi wa aktharuha wurudan fi ayatihi wa ashharuha dawranan ala alsinati salafi. Wannan sunan shine yafi shahara, shine kuma aka fi yawan amfani da shi, shine malaman farko suka yawan kiraye Alqur'ani da shi. Wa qad waradat tasmiyatuhu bi hadha al-ismi fi ayatin idda. Wannan suna na Alqur'ani ya zo a cikin ayoyi masu ɗimbin yawa. Minha, daga ciki akwai qauluhu ta'ala, idda Allah madaukakin sarki ke cewa: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allah madaukakin sarki ya ce ka faɗa musu cewa da a ce jama'a baki ɗaya za su taru da aljanu akan su zo da irin wannan Alƙur'anin keke da keke. Don haka kullum abin da Allah yake magana, Mutanen da ba su fahimci larabci ba, waɗanda 'yan boko ne suke zuwa suke karanta fassara, ba sa fahimta abin da Allah yake cewa a haɗu akan a zo da irin wannan Alƙur'ani keke da keke. Allah bai ce a je a zo da wata tsararriyar magana ba. Ana son a zo da irin wannan Alƙur'ani keke da keke a wajen daɗin karatun shi, da hikimar da ke ciki, da dunkulallun ma'anoni da yake ɗauka. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sannan da irin yadda yake girgiza mutane, kafiransu da musulmi. Alƙur'ani ne kawai za a karanta kaga aljani fitsararre, ba a ciki yake ba, a waje yake ba, a cikin jiki yake, amma yana makyarkyata, yana kada mara lafiyar da ke wurin. Alƙur'ani ne kawai yake haka. Ina fatar an gane. Wani malami ya samu kanshi a ƙasar Australia yana ainihin karatu, sai yana ta wa'azi, sai evangelist, wato Christian evangelist, sai 'yan mission suka zo suka tsaya gefen shi, su kuma suka sa lasifika suna ta hayaniya. Haka haka suke mana a Enugu jama'a, Islamic Center a Bishop Anyagu Street. Sai mun je mun fara wa'azi, su kuma sai su zo gefen Islamic Center din, su kuma sai su sa microphone din su, wai su kuma lokacin za su yi nasu wa'azi. In kawo magana su ce ai nan bakin titi ne suke, ba a cikin domain ɗinka ba ne, ba a cikin nahiyarka ba ne, a bakin titi suke. Sannan kuma kar ka manta nan ba ƙasar musulmi ba ce. Da suka zo suna haka, shi sai ya tsaye da wa'azin shi. Da ya tsaye da wa'azi, jama'a za su yi magana, ya ce ba ruwanku, me suka zo yi? Aka ce wa'azi suka zo yi. Sai ya ce to bari ya je ya ji wa'azinsu, shi ya fasa nashi. Da ya je duk ya gama jin hayaniyar da suke, sai ce shikenan, yana da tambaya. Tambayar da yake ita ce, wannan karatu da wannan hayaniya da ɗaga murya da wannan bugun tebur da wancan fasto yake yi, magana waye? Sai ce a wa'azi yake. Yace a yana tambayar magana ta waye? Sai ce a shi ne ya tsara magana yana wa'azi. Sai ce to ni kuma barin gaya maka magana, ina so ka bambance mini ita da taka. Yace sai ta ta'awuzi, basmala, sai ya fara karatun Alqur'ani. Yace nan da nan gaba ɗaya sai faston ya rikice. Sai ce mishi wannan maganar ta waye? Yace a ina son ka gwada ta da ita da na karanta da wadda kake yi, ka gano mini waye ya taka kuma tawa ɗin nan ta waye. Sai ce yana da yaƙinin tashi da shi yayi, amma yana da yaƙinin wannan magana duk da bai san wanda ya ta ba, amma dai ba shi ne ya yi ta ba. Kun ga bambancin Alƙur'ani, bambancin Alƙur'ani. To abin da ake so shine in ka ce za ka muƙabalanci Alƙur'ani, ana so ka je ka rubuto, ka tsaro irin littafin da ke ɗauke da fasaha da zalaƙa da hukunce-hukunce da kuma kada zukata irin Alƙur'ani. To wannan shine abin da ya gagara. Kuma abin da ya ja musu babban matsala ita ce rashin fahimtar larabci ma, domin abin da Allah yake cewa an yi atu bi misli hadha alquran, su zo da irin wannan alqur'anin. Allah bai ce bi nahwi hadha alquran, bai ce makamanci ba, cewa ya irin shi. Ko tela ne ɗinka riga ka ce mishi ya sake ɗinka irin ta, ƙarya ike, har ya mutu ba zai iya ba. Ka je ka binciki duk telan duniya da ya ɗinka riga, ka ce je sake yin irin ta keke da keke, har abada ba zai iya ba. Ana kallon wani wurin sai an ga wani wurin ya ɗan gota, sai a ce makamanciyar ta kai irin ta muke so tela. To balle Allah ya yi abu ya ce ka zo da irin shi, wauta ce ma ka ce za ka yi attempting, ka gwada ma wauta ce. Ina fatar an gane. To shine sai yake cewa la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da irin alqur'anin nan ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashin su za su taimaka wa sashi. Ma'anar wannan maganar ita ce da za a samu ƙwararrun malamai na balaga a cikin mutane, a cikin aljanu a samu ƙwararrun malamai na nahawu, a cikin kaza a samu ƙwararrun malamai na fiqhu, ƙwararrun malamai alarammomi, su haɗu dai don su ainihin su haɗa consortium, wato su haɗa ƙungiya ta ƙwararrun masana don su zo da wannan alƙur'ani, to ba za su iya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan ita ce aya ta 88 a cikin suratul Isra. Sannan wa qawluhu ta'ala, sannan da kuma magana Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Allah ya ce mun sanya wannan littafi balaraban littafi ne, ba don komai ba sai don ku fahimce shi. Wannan kuma ita ce aya ta uku daga cikin ainihin ayoyin Suratul Az-Zukhruf. To wannan ayan me take nufi? Abin da take nufi, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci ne don a fahimce shi. In ka juya wannan magana ta ɗaya gefen, sai ka ga abin da take so ta ce, ma'ana dukkan harshen da aka yi ƙoƙarin isar da saƙon Alƙur'ani da shi, to ba za a yi mai kyakkyawar fahimta ba irin fahimtar da za a yi mai in an fahimce shi da Larabci. Wannan ayar malamai irin su Al'imamu Shafi'i da makamantansu sun yi hujja da ita akan wajabcin musulmi ya iya Larabci, Larabcin da in yana karatun Alƙur'ani ko kuma ana yi zai rinka ji ko kuma ya rinka fahimtar me ake cewa. Lallai ne musulmi ku tashi ku koya harshen Larabci. Yau Bature ya tayar da kamfen a duniya gadan-gadan akan lallai sai an koyi Turanci. Na haka harshen Turanci ya zama wajibi yau akan duk abin da za ka yi sai a ce sai ka ci Turanci, ba don komi ba, don me? Domin yana so ya yada al'adun shi. Domin duk mutumin da ka je koyan yaren shi, garin koyan yaren sai kaga har rigar da yake sawa da irin abincin shi yana baka sha'awa. Ina fatan ku gane wannan da kyau. Je ka gidan ɗan boko ka gani, in gari ya waye ba za a dafa gauda ko ɗan wake ko koko da kosai a sha ba. Me za a ci? Soyayyen dankali da soyayyar hanta. To duk wannan al'adar waye? Al'adar Bature ce da ya zaro ta garin ya je koyo yaran. Amma kafin ya ji wannan yaran, da tibani yake karyawa, da gauda yake karyawa, koko da kosai yake sha ya karya. Amma garin ya koyo yaran sai ya je ɗauko al'adar. Wannan yana daga cikin aims and objectives of globalization. Aulama, manufar da ta sa suke son su game duniya gaba ɗaya da al'adunsu da addinansu da tunani irin nasu. Ƙarshe sai kaga an waye gari kowa ya bar al'adar shi, kowa ya bar addinin shi. Yanzu dubi abin da yake samun da yawa daga cikin 'yan boko sun zo aurar da 'ya'yansu. Tunda dai wai sun yarda musulmi ne, za a tara malamai gefe guda su yi fatiha. Amma in aka gama fa, sai amaryar ta fito da zulumbuwar riga da kanta a buɗe, angon ya fito da coat, sai a zo a tsaya gaban mutane, sai a yanka kek, sannan sai su sumbanci juna a gaban mutane. Duk a ina suka kwaso wannan viruses din? Waɗannan cututtukan a ina suka kwaso su? Garin su je su koyo yaren Bature. Haka ne? To Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamar shi sai bai saukar da Alƙur'ani da wani yare wanda ba yaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahama ce saukar da Alƙur'ani da yaren Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama al'adun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un shi, take-taken shi, salon maganar shi, za mu iya kwaikwayo garin koyo yaren. Ina kuma ga mun je koyo Alƙur'anin da sunna. Saboda haka jama'a, duk wanda yake tunanin wai yana da fassara Alƙur'ani ta Abubakar Mahamudu Gumi, ko yana da Marmaduke Pickthall, ko kuma yana da Yusuf Ali, ko kuma yana da Quranic meaning, ko yana da wane ne wane ne, don haka ya wadatu, baya buƙatar sai ya koyi Larabci domin ya fahimci Alƙur'ani, to ya fada cikin kuskure mai girma. Jama'a, kowa ya yi ƙoƙarin ya koyi harshen Larabci. Don wani abin mamaki da ya shafi matasa da dama, ba sa ba da muhimmanci game da harshen Larabci. Saboda me? Shi ba abu ne da ake muƙabala a kan shi ba, shi ba abu ne da ake jayayya a kai ba, abu ne ka iya ka iya, baka iya ba baka shiga shi. To gaskiya saboda Allah, abin da dai ayan nan take cewa, da a ce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani da wani yare ba da Ƙur'ani ba, to da kamar ma ba za a fahimce shi ba. Shi yasa ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun ainihin wato sanya shi ne da Larabci don ku ainihin fahimce shi. To mahallin shahid da ke cikin wannan ayar da waccan ita ce mun samu sunan Alƙur'ani ƙarara a cikin Alƙur'ani din. Ko kun san cewa da zaka karanta Bible tun daga farkon shi har ƙarshen shi, Old Testament, ka zo ka karanta Bible tun daga farkon shi har ƙarshen shi, New Testament, ba za ka ga inda aka kira shi da sunan Bible ba? Ka san cewa ba za ka ga inda aka kira shi the Holy Scripture ba?
Ka san cewa ba za ka ga inda aka kira shi da wani suna daga cikin sunayen da ake kiran shi a yau ba? Ma'ana kenan sunan Bible suna ne wanda wasu suka sa mishi. Domin me Bible? Kalmar Bible kalma ce da za ta iya gaskatuwa ga duk wani littafi, don ma'anarta kawai littafi. Littafi. The Holy Scripture ba za ka ganta a ciki ba, amma nan abin da ake nuna maka, Alƙur'ani da kanshi a cikin shi akwai sunan shi. Kaga ko wannan wata siffa ce wadda babu wani cikin halittun Allah wadda yake da ita. To wannan na daga abin da ke tabbatar maka da cewa Alƙur'ani sifa ce daga cikin siffofin Allah, domin shi da kanshi yake ɗauke da sunan shi da kanshi. Yanzu kai da za ka ɓata, Allah ya kiyaye, ka kurumce, ka kasa kwatance, ta wace hanya za a iya dawo mana da kai? Babu wata hanya, don babu inda sunanka yake a jikinka, ba inda aka yi tambarin sunanka. Sai da aka haife ka bayan kwana 7 ko bayan awa 24 liman ya zo ya raɗa maka suna, amma babu inda stamp ya nuna. Amma yanzu da a ce za ka je ka tsinci Alƙur'ani a wani wuri a ajiye, in ma baka san menene ba, ci gaba da karanta, kana nan zaka je ya ambaci sunan shi da kanshi. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan wa qauluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yace lallai dai shi wannan Alqur'ani yana shiryarwa ga hanyar da take ita ce daidai. Ma'ana Alqur'ani yana shiryarwa ne ga hanyar da take daidai ame a aqida, a tauhidi, a fiqhu, a komai na Alqur'ani ya tashi shiryarwa yana ɗora ka akan hanyar da take daidai ne. Wannan sifa ta aqwamu ba sifa ce ta afdalu ba, ba wai hanyar da tafi daidai ba, yadda zai zama kenan akwai wata hanya da take daidai sai dai ta Alqur'ani ce tafi daidai. A'a, hanyar da Alqur'ani ke shiryarwa ita ce kaɗai hanyar da take daidai. Allah siffanta ta ne da siffa ta mubalaga. Idan kun gane wannan jama'a, dalilin kawo wannan shine samar da sunan Alqur'ani a cikin wannan ayar. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah da ya ce, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Yace watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Wato Alqur'ani is so vocal, shi da kanshi yake bayyana kanshi da kanshi. Kaga a cikin shi ne muke jin cewa ga watan da aka saukar da shi. Yanzu dan Allah a jikinka akwai inda certificate of birth ɗinka yake? Akwai allon kafaɗarka da za a duba a ga an haife ka 15 ga watan January 1950? Babu, sai an ta kame kame, a je a tambayi tsohuwa kaza, a tambayi dattijo kaza, a je a tambayi liman kaza, kame kame. Amma Alqur'ani da kanshi yayi ifsahin yaushe aka saukar da shi. Yace shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'an, a cikin watan Ramadana aka saukar da shi. A wani wuri kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirina. Yace inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Ya faɗi watan, ya faɗi ranar, ya faɗi darajar daren da aka saukar da shi, shi da kanshi. To waɗannan baki ɗaya malamar ta kawo mana ne akan ta tabbatar mana da cewa Ƙur'ani sunan shi Alƙur'ani, in ji shi Alƙur'ani. Ina fatar an gane. Babbar malama Addoktora Munira sai ta ce alismu sani, suna na biyu, Alfurqanu. Alfurqanu. Yawan sunan mutum jama'a yana nuna yawan albarkashi da kuma yawan darajojin shi da makamantan haka. Alƙur'ani yana da sunaye masu yawa, wanda kowane suna daga ciki yana ɗauke da wata ma'ana. Wancan sunan da muka gama karantawa a jiya mun tattauna ma'anar da yake ɗauke da ita, ita ce ma'anar me? Alkira'a, wato littafi ne da ake karanta shi. Lazimin wannan sunan shine ya lazimta mishi wannan daraja ta cewa shi kaɗai ne littafin da zaka buɗe ka fara karantawa, baka san ma'anar abin ba amma lada kake samu.
Baka aikata abin da kake karanta ba, shin ko littafin ma baka gama rufewa ba, amma lada kake samu. Kana cewa alif lam mim, kana rufe baki sai a ce lada 30. Babu littafin da zaka karanta ka samu wannan darajar. Ba taɓa samun wasu 'yan wani addini da suka taɓa faɗin darajar karatun littafin su domin ma su yi ainihin gogayya da Alƙur'ani ba. Wannan ke nuna maka ɗayantaka Alƙur'ani a cikin wannan daraja. Me yasa? Saboda shi kaɗai ne ya rage a yau a doron duniya wanda yake maganar Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sannan sai malamar ta ce sunan shi na biyu kuma shine Al-Furqan. Kalmar Al-Furqan za mu ji yadda malamai suka tattauna dangane da ainihin ma'anarta, amma dai kai da komowar magana ita ce an kira shi Al-Furqan ne ko dai dan saboda rabe ƙarya da gaskiya, rabe abin da yake daidai daga abin da yake shirme ko bankaura, ko kuma an kira shi Alfurqan ne ba dan komi ba sai dan an saukar da shi daban-daban daban-daban a cikin tsawon shekara 20 da wani abu. To gwargwadon da yadda malamai suka tattauna kenan, za mu ji insha Allah. Malamar ta ce qala Ibn Manzurin, al-Imam Ibn Manzurin al-Ifriqi ya faɗi a cikin littafin Lisanul Arab, ya ce kullu ma furriqa ko bihi bainal haqqi wal batil fa huwa furqanun. Duk abin da ake amfani da shi wajen bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, to wannan abin furqan ne. Wa fi nihaya, a cikin littafin An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith, aka ce al-furqanu min asma'il Qur'ani. Kalma al-furqan suna ne ɗaya daga cikin sunayen Alqur'ani, ai annahu fariqun bainal haqqi wal batil, wato shi Alqur'ani mai rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halali wal harami, da kuma halal da haram. Alqur'ani shine littafin da ya tsaya ya tantance maka menene bai halatta ka ci ba. Da ya faɗi gaba ɗaya sai ce to duk abin da ba wannan ba ya halatta. Ya ware maka matan da bai halatta ka aura ba, sai ce duk waɗanda ba waɗannan ba ya halatta. Alƙur'ani shine yake da irin wannan ainihin style, wato shine yake da wannan salo wajen bambancewa wajen abin da yake haram da halal. Ba dan komi ba, saboda ita halal na daga abubuwan da ɗan adam ya saba mu'amalantar su a cikin shari'ar Musulunci ba ta da iyaka. Don haka Alƙur'ani bai yi ƙoƙarin ya lissafa maka abubuwan da suke halal ne a ci ba, don ba za su kirgu ba. Amma da ya zama abubuwan da suke haramun ne a ci ‘yan kaɗan ne, sai ya ware su, sai ya faɗe su. To in dai ka kiyayi waɗannan, to duk abin da ba wannan ba kuma ka ci. Matan da suke halal ne a aura suna da yawa a duniya, ba za su kirgu ba. To amma waɗanda ba su halatta a aura ba fa ‘yan kaɗan ne, sai ya tsaya sai ya ware maka su. Kenan duk waɗanda ba waɗannan ba to za ka iya aure. Wannan irin tsarin, jama'a, na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya cancanci sunan Alfurqan, salo na iya tantance tsakanin halal da haram. Yuqalu, ana cewa farraqtu baina shay'aini afruqu farqan wa furqana. Na rarrabe tsakanin abubuwa guda biyu, ina rarrabewa matuƙar rarrabewa. Malamar ta ɗauko wannan magana ne daga An-Nihayatu fi Gharibil Hadith a cikin mujalladi na 3, shafi na 439. Ina son fa ku ƙara gane hikimar da ta sa na zaɓi littafin wannan malamar daga cikin ɗimbin littattafai waɗanda muke da su. Me yasa na zaɓi wannan? Ina son ne kowa ya ji a jikin shi cewa shin Musulunci ya ba mace damar te karatu ko bai bata ba. Yanzu dai nan maza ne suka taru, namiji ke karantar da su, amma wace ce ta rubuta littafin? Mace. To ku sake rena mata. Eh, yanzu nan za mu iya karɓar argument ɗin what man can do, woman can absolutely better. I agree with that argument in this term. Ba don komai ba, domin gashi yanzu ta yi littafin da mun zauna muna karantawa mu maza. Da haka 'yan matan zamani, ƙalubalenku. Ana karatu ne don a samu ilimi, ba don a samu aiki ba, ba don a samu kuɗi ba. Shi kuma ilimi in ka same shi, shi Allah shi ya san idda zai azurta ka da albarka. Babu wanda yake tunanin bari ya samu kuɗi, jama'a, albarka kake nema.
Ta iya yiwa albarkar nan ba a kuɗi take ba, ta iya yiwa a 'ya'yan take, ta iya yiwa a kaza take. Don haka jama'a, wannan littafi yana daga cikin hikimar da ta sa nake ƙara jaddada muku shi. Ku duba, mace ce take bincike irin yadda maza na yau waɗanda suka kai suka komo, doktor wane gashi nan manya-manyan littafai take shiga, kuma tana da wa? Tana da miji, tana da 'ya'ya, tana da gida, ba ta zauna ta ƙi yin aure ba. Ina fatar kun gane. Don kusan musulunci shine ya zo da cikakkiyar wato mafita, musulunci shine ya zo da tsari na haƙiƙa. Mace ce tana Riyadh a yanzu a ƙasar Saudi Arabia, da mijinta da 'ya'yanta da gidanta, tana karantarwa, ta karantar da mata, ta karantar da maza. Hafiza ce ta Alƙur'ani, masaniya ce ta sunna, maktaba take da ita, ma'ana library ne ɗaki-ɗaki a gidanta, bincike take. Amma tare da haka tana ba 'ya'yan haƙƙinsu, tana ba mijin haƙƙin shi, sannan tana baiwa karatu kuma haƙƙin shi. Dubi dai gashi nan, An-Nihayatu fi Gharibil Hadisi tace, mujalladi na 3, shafi na 439. Kai namiji, ko ka taɓa ganin littafin An-Nihaya ma balle ka shiga shafi kaza? Ka ji ta hatta gani ma. Ina fata an gane. Malamar ta ce wal furqanu, dan haka al furqan kalamullahi ta'ala, magana Allah ce madaukakiya, li farqihi bainal haqqi wal batil, saboda bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, fil i'tiqadi, a wajen aqida. A wajen aqida alqur'ani ya bambance ko bai bambance ba? Ya bambance. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir was sidqi wal kadhib. Alqur'ani ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya fil maqali wal masalih wa fil maqali ko was salih wat talih. Ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya a wajen magana. Was salih wat talih, ya bambance tsakanin nagari da mutumin banza. Ai a cikin Alqur'ani mun san waye Annabi Musa, nagarin annabawa ko? Mun san kuma wane ne Fir'auna, mutumin banza daga cikin sarakunan gargajiya. Haka ne? Yace fil a'mali, Qur'ani ya zo ya bambance mana mutanen kirki da mutanen banza game da ayyukansu. Wa zalika fil Qur'ani wat Taura wal Injil. Wannan duk akwai shi a cikin At-Taura da ainihin wato Injila da Alqur'anin baki ɗaya. Sai dai kuma malamar ta ce tare da cewa Alqur'ani da Attaura da Injila dukkansu suna rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wa qad ja'ala hadha al-isma alaman ala al-Qur'ani, sai Allah ya sanya wannan kalma ta Alqur'an sai ta zama ɗaya daga cikin sunayen yanka na Alqur'ani. Ina fata an gane. Bil ghalaba, har yi ghalaba, misla Taura ala al-kitab allazi ja'a bihi Musa, kamar yadda sunan At-Taura yi galaba akan sunan, akan littafin da Annabi Musa ya zo da shi. Wal Injil, sunan Injil ya galaba akan alal kitab allazi unzila ala Isa, sunan Injila ya galaba akan sunan littafin da aka aikowa Annabi Isa. To haka kalma Alfurqan sai ta zama suna ce wadda ta galaba akan ainihin wato littafin da Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malamar ta ce wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, daga cikin dalilan da za su nuna mana haka maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka Allah tana da yawa, Allahn da ya saukar da Alfurqan, littafin da ke rarrabe ƙarya da gaskiya, ga bawan shi don ya zama mai gargaɗi ga dukkan halittun Allah baki ɗaya. Jama'a, ku dubi yadda baiwa Allah nan take shiga take fita cikin kududdufi da kogi da fadamu na me? Na Alƙur'ani. Ta karantu ko bata karantu ba? Lallai ne dole ne mu ahli sunnan Najeriya mu samar da wani tsari wanda zai baiwa 'ya'yanmu ilimi, ilimi na haƙiƙa. Waɗannan makarantu na boko da muka zaƙu mu saka 'ya'yanmu, jama'a, suna ɓata wa 'ya'yanmu mafi yawancin lokacin rayuwa, kuma ba sa ba su ilimi. Yarinya ta tafi makaranta tun ƙarfe 8, ba za ta dawo ba sai ƙarfe 4. An ɓata mata lokaci.
Collectively, in ka tattara abin da aka bata a wannan yinin, sai ka ga baki ɗaya da za ka zauna ka karantar da ita hadisai biyu a cikin Arba'una Hadis, ka bata kyakkyawan sharhi na waɗannan hadisan, sai kaga ta fi samun ilimi mai amfani da albarka da fahimta fiye da abin da aka bata a wannan yinin. Lallai ne ahli sunna ba daidai ba ne su bi 'yan kiɗanka na jiyo. Tsarin ilimin Najeriya yanzu shine kiɗanka na jiyo. Ita gwamnati ga abin da ta tsara, sannan anti ko ankul su ma kuma da nasu tsari. Za a tashi makaranta ƙarfe 1, sai a ce anti ta ce za a yi lesson. In ba shirme ba, a cikin educational system menene lesson? Tun safe me ake yi? Shirme ake yi yanzu ne za a yi lesson, ko tun safe PE ake, wasa ake yi? Wai yanzu anti ta ce za a yi lesson. Gaba ɗaya wannan irin lesson ɗin, jama'a, babu tunani a cikin tsarin ilimi ga waɗanda suka ainihin bari ake yin shi, domin ɓata wa yara lokaci ne. Daɗewa ana karatu, jama'a, ba shine yake sa ake fahimtar karatu ba. Kuna ga awa 1.5 muke a wurin nan, amma gaba ɗaya ji muke a jika kamar yi mana yawa. Kamata ya ce an taru wurin nan an yi karatu minti 45, awa 1, sai kowa ya watse. To ina kake maganar yaro ya zo ya zauna tun ƙarfe 8 a makaranta har ƙarfe 1, ya gama galabaita, ya dahu, ya sai kuma a ce za a zauna za a yi lesson daga ƙarfe 1 nan kuma zuwa ƙarfe 3. Sadda za a sallamo shi, yana isowa gida ya iso a galabaice, sai kuma a ce ya sa kaya ya ɗauki jakar Islamiyya. Ita kan Islamiyya tunda ta Allah ce ba sai an yi wanka ba, tunda shi Allah yana maraba da ƙazamai. Haka ne ko ba haka ba? Amma ita waccan sai an yi wanka, sai an yi buroshi, sai an sa canvas, sai an sa safa, sai an yi zanzaro, sai an sa necktie, sai an fesa turare, an kawo jaka mai kyau an sa, ana tafiya ana bouncing. Amma ita wannan fata Allah sai a tafi haka buju-buju, a je to Allah ga mu dai, ba yadda za ka yi, sai ka amshe mu haka. Yaro yana zuwa sai ya fara gyangyaɗi. Jama'a, lallai ne ahli sunna kuna buƙatar makarantu waɗanda za ku tsara su. Jama'a, a tsarin ilimin duniya yau a daina muku barazana da jarabawa fa. Ya daina muku barazana da jarabawa. Sai a ce a to ai in kuka zo kuka yi makarantar, in gwamnati ba ta yi muku rijista ba, ba za ku yi jarabawa ba. Duk shirme ne. Ku bari mu buɗe makaranta Abna'u Jafar, za ku gani ba ruwanmu da rijistar gwamnati mu, kuma yaran mu za su yi jarabawa. Duk duniya yanzu, jama'a, babu wata local jarabawa da ake considering ɗinta. Akwai international jarabawa wadda ba ta buƙatar sai ma ka je makaranta. Je ka ka samu ilimi duk inda za ka samu. Ka zo, akwai inda za ka zauna a baka curriculum, ka je kai nazari. Sai a ce ranar kaza ga watan kaza ka zo ka rubuta jarabawa. An ka rubuta kai passing, shikenan ka iya. Ba wanda ya isa ce ba kai ba. Amma sai suna firgita ku, sai kun bi curriculum din gwamnati, sai kun bi kaza na gwamnati, sai kun bi kaza, sai an yi muku rijista, sai kuna da kaza, sai kuna da kaza. Sai su bi su danne ku. Yaro sai kai shekara 20 ba abin da ya iya sai shirme. Dole ne a tsaya a tsara wani syllabus wanda zai ba da ilimi, ilimi na haƙiƙa, abin da ake kira ilimi. Idan yaran suka kai primary 6 ɗin, ku gwada ilimin da suke da shi. Jarabawa common entrance ta gwamnati, gwamnati ba za ta ɗauke su ba. Akwai international common entrance, iyakar ta kenan, ko ba haka ba? Idan ɗan acaɓa ya ce ba zai ɗauke ka ba, sarkin gari ya zo wucewa ya fakin ya ɗauke ka. Jama'a, ka tare dan acaɓa ya kai ka Sabon Gari da kitin wada ce ba zai kai ka ba, sai mai martaba sarki ya zo wucewa sai ce wane ne, ku tsaya a ɗauke shi. Wallahi jama'a, dukkan level na ilimi yanzu ana yi musu haka ne. Dukkan level na ilimi barazana ce kawai suke wa mutane. Tsoffin 'yan boko ne waɗanda lallai yadda suka lalace so suke kowa a bashi ya tarbiyyantu haka ya lalace. Yaro ne a mechanical engineering a Unilag a University Lagos ya samu first class, amma bai taɓa yin makarantar Najeriya ba. A gida uwarshi da ubanshi suka karantar da shi, amma first class material kuma mechanical engineer. Ya aka yi? Uwar da uban suka yi aikin zaman karantar da shi a gida. Common entrance, in gwamnati ta ce ba zai rubuta kaza ba, shikenan, akwai international common entrance wadda zai je yayi, wadda in ya zo da result din dole kowace secondary ya kawo a ɗauke shi. Ina fata an gane. Yanzu misali, Idan ka ɗauki naira ka shiga da ita Ghana ko ka shiga da ita Sierra Leone, sai a ƙi karɓe. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu dola ta America fa, duk inda ka shiga da ita a duniya za a karɓa. To yanzu dola ta zama me? Ta zama international. Naira fa ta zama local. To local common entrance ne ake muku barazana da ita, da local WAEC da sauransu. Saboda haka wato aikin yana buƙatar jama'a, kar ku zauna ne ku zama bayin 'yan boko kawai, sai abin da suka ga dama su juya ku. Shi yasa ba su son 'ya'yan talakawan su yi karatu, ba su son su gano sirrin abin. Babu buƙatar a yau sai an ɓata wa ɗanka lokaci, ko sai an ɓata kaza, sai an ɓata kaza, sai an ɓata kaza. Duk waɗannan abubuwan jama'a, a bi a tattare 'ya'yanku, 'ya'yanka a raba ka da su, ba za ka zauna da su ba, za ka yi tarbiyyar su ba, ba za su huta ba. Ya kamata a ce ƙarfe 9 na safe za a fara darasi, ƙarfe 1 na rana kowane yaro an sallamo shi ya dawo gidansu, ya samu gamsasshiyar tarbiyya, ya samu isasshiyar tarbiyya. Amma dole ne yaro ya zama yana aji ƙarfe 8 na safe, sannan ba zai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 4:30. Don haka ga 'ya'yanku nan ko Hausa ba su iya ba. Haka ne? Ko Hausa ba su iya ba, don ba sa zama da uwayensu. Sai ka ga yarinya zarmakekiya ba ta iya kaɗa miyar kuka ba. Me yasa? Ba ta zauna da uwarta ba. Haka ne ko ba haka ba? In an yi magana zai ta ce na dai iya dafa indomi. Yau ai ko ni na iya dafa indomi. Indomi kan indomi ba ga ta na bakin titi ake dafa ta ba. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun dai ji wannan kenan. To shine sai malaman ta ce wa qauluhu ta'ala, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shi ainihin alqur'ani ya zo ne dan ya bayani na shari'a, wal furqan, kuma shi littafi ne mai rarrabe ƙarya da ainihin gaskiya. قال ابن جرير في وجه تسمية القرآن بالفرقان. الإمام ابن جرير يتي يد أكي أكي كيران القرآن الفرقان، وسمي القرآن فرقان لفصله بحججه وأدلته وحدود فرائضه وسائر معاني حكمه بين المحق والمبطل، وفرقانه بينهما بنصره المحق وتخذيله المبطل حكما وقضاء. Yace abin da yasa aka kira alqur'ani alfurqan, saboda irin yadda hujjojin alqur'ani da dalilan alqur'ani suke ainihin bayani dangane da farillai da kuma bayani akan ma'anonin hukunce-hukunce tsakanin abubuwan da suka cancanta da abubuwan da ba su cancanta ba, da kuma irin yadda alqur'ani yake rarrabewa wajen taimakon mai gaskiya da gaskiyar shi, da kuma wulakantar da maƙaryaci a hukunce da kuma bayani cikin ainihin fasaha. Malamar ta ce wa qad naqala al-Fakhr ar-Razi fi tafsirihi ikhtilaf al-aqwal fi sabab tasmiyatihi bil Furqan. Al-Imam Fakhruddin ar-Razi a cikin littafin shi mai suna Mafatihul Ghaibi a mujalladi na 2 shafi na 14 ya ba da labarin irin saɓanin maganganun malamai dangane da me yasa aka kira alqur'ani al-furqan. Faqala, sai ce واختلفوا fi tafsirihi, malamai sun yi saɓani game da menene ma ake nufi da fassara al-furqan din. Faqila, wasu suka ce summiya bidhalika li'anna nuzulahu kana mufarraqan anzalahu fi 29 sana. Suka ce an kiraye shi ne da wannan suna saboda saukar alqur'ani din ta kasance mutafarraqan, wato an yi ta ne a daban-daban, ba a saukar da alqur'ani a dunkule ba kamar yadda ake saukar da littafan annabawa na da. An saukar da shi ne a shekara 20 da wani abu. Wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalilin wannan magana ita ce maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukfin wa nazzalnahu tanzila. Shi wannan alqur'ani mun rarraba shi wajen saukar da shi ba dan komai ba dan ka ji sauƙin karanta shi. To daga wannan hukuncin, tun da fa yanzu mun shiga tafsirin alqur'ani ne, za mu rinka tsaya ma muna fitar da matsaloli waɗanda malamai suke fitarwa daga alqur'ani. Aka ce kenan na daga cikin hikimar da ta sa Allah ya saukar da alqur'ani kaɗan kaɗan, a rarrabe a rarrabe, litaqra'ahu, A wani wuri ya ce linusabbita bihi fu'adaka, dan mu iya tabbatar da shi a zuciyarka ka iya fahimtar shi. Sannan warattalnahu tartila, kuma makarantar da kai shi dalla dalla. Wato wannan yana nuna kenan da a ce an saukar da Alqur'ani a jimillance, zai yi wuyar karantawa, zai yi wuyar fahimta, zai yi wuyar zuciya ta iya riƙe shi. Sai malamai a ƙarƙashin haka suka ce a matsayinka na malami mai karantar da Alƙur'ani, in ka zo kana karantar da mutanen da suke ba su iya ba, yara ne su ko ƙanana, to ya halatta ka gutsutsura shi da gwargwadon yadda za su iya, ko da ba a kai inda ya halatta a tsaya a aya ba, to karyata har su iya, bakin su ya laushi, sannan sai ka zo ka haɗa musu. Jama'a mun gane? Misali, inna fatahna laka fathan mubina, sai zama wannan ayar duk da kai a wurinka gajeruwa ce, amma su yara ne ta yi musu tsawo, in suka zo ba za su iya kai ta ba. In ka ce inna fatahna laka fathan mubina, sai ka ji sun yi shiru, waye musu yawa. Kaga litaqra a hudun bata samu ba kenan, ba za su iya ba. To sai ka ce inna fatahna lak, sai su inna fatahna lak, har in bakin su ya nuna, sai ka dora musu gaba, sannan sai ka dawo sai kai ƙoƙarin nane tsakiyar. Ko kun fahimta jama'a? Da haka ne ai malamai suka ce ya halatta ka fara karantar da su Alqur'ani ta ƙarshen shi. Ta ina ake karantar da Alqur'ani? Galibi daga Suratul Nasi ake farawa. Ta kaga daga sama aka faro. Farkon Alqur'ani shine a karantar da mutum daga Suratul Fatiha, in ya sauke sai a shiga Suratul Baqara. Amma sai malamai suka ce saboda manufar Allah ta saukar da Alqur'anin litaqra'ahu, dan ka iya karanta shi, dan ka fahimce shi, dan ka iya haddace shi. Yanzu yaro dan shekara 5 ko 7, in ka ce zaka kallafa mishi karantawa da haddace Suratul Baqara da fahimtar ta, ba za ta yi mishi nauyi ba? Za ta yi nauyi. Sai al-Imam an-Nawawi a cikin littafin shi At-Tibyanu fi Adabi Hamalatil Qur'ani sai ya ce malamai suka ce ya halatta sai a ɗauko wa yara daga saman Alƙur'ani, shine daga Suratun Nasi, ana yi musu a hankali a hankali har sai zama kenan an fara koyar da su Alƙur'ani ta sama, sannan aka taho ƙarshen shi, farkon shi. Ko kun fahimta jama'a? Wannan yana daga cikin hikima. Don haka malamai masu karantarwa ana buƙatar malami ya zama yana da ainihin tariqatu tadris, tariqatu tadris wato methodology, teaching methodology, yaya ake karantarwa. Lalle wannan yana da muhimmanci a cikin hanyar karantarwa, domin gashi Allah madaukakin sarki cewa yake shi wannan Alqur'ani mun rarraba shi ne kaɗan kaɗan, muna saukar da shi, muna karantar da kai shi, litaqra'ahu 'ala nasi, dan ka je ka karantar da shi ga mutane. Kuma idan da Alqur'ani ya sauka jumlatan wahida jama'a, kafircin da zai yi yawa. Aya nawa ce ta sauka ne aka fara kafircewa? Ba Ikra ba ce? Aka ce ƙarya ne, wallahi ma sami'na bi hadha fi millatil akhir, suka yi ta hayaniya. To inda an zo da littafin jimilla, wani su ma zai yi saboda kafirci. Ashe akwai hikimar Allah akan a saukar da shi. To ma'anar wannan kuma, kai ma mai da'awa ana nuna maka idan ka je zaka kai wa mutane saƙon da basu sani ba, sai ka rinka rarraba musu saƙon a hankali a hankali, a hankali a hankali. Ba za ka je musu da duk abin da ka sani ran nan ka ce za ka juye musu shi ba, sai a samu matsala. Kwakwalwar ɗan adam bata gaji ɗaukar abu mai nauyi a lokaci guda ba. Ina fatar mun gane. Allah ya taimake mu. Sai ce litaqra'ahu 'ala nasi ko ala muksin, wato a tsawon lokacin zaman da za ka yi cikin su. Wannan aya ta nuna mana cewa iyakar aikin annabi iyakar rayuwar shi, don ya ce ala muksin, a gwargwadon zaman da za ka yi a cikinsu, to a gwargwadon yadda za ka karantar da mutane shi kenan. Ma'ana annabi na gama karantar da Alkur'ani, to babu abin da zai zauna kuma ya a cikin mutane sai mai sai rasuwa. Haka kuma al'amarin ya faru. Wa nazzalnahu ko tanzila, lallai mun saukar da Alkur'ani saukarwa ta haƙiƙa. Sai malamar ta ce, sai malam ya ce wa nazalat sa'irul kutubi jumlatan wahida, sauran littattafai ko sai suka sauka a dunkule, a jimillance. Dan haka kaga da aka kawo Bani Isra'ila at-Taura, Da aka fara jan bakin, tun ba a yi nisa ba ma sai suka ce, "Tsaya Musa, ba sai ka sauke ba, mu ba mu yadda ba." Suka ce ba za su bi ba sam. Karatun ya nauyi, domin an saukar musu da littafin ne a lokaci guda. Annabi Musa ya tafi ne kawai sai aka bashi tsarabar littafi, gashi nan ya taho da shi. Sai suka ce tsaya, tun kafin a sauke ma suka kafirci. Shi yasa akwai hikima jama'a, idan kuka je za ku yi da'awa da wannan Alqur'ani, za ku dubi ina ne ya fi muhimmanci, ina ne ya dace da wannan yanayi da waɗannan mutane. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka bi. Dubi ayoyin da suka sauka a Makka, ayoyi ne waɗanda zaka ga suna mu'amalantar kafirai da gwargwadon kafircinsu. Ayoyin Madina kuma fa, Madina gari ne na 'yan birni masu wayewar kai, masu ilimi, waɗanda sun taɓa karanta littafan annabawan da, sun ga malamai. Waɗancan ko baƙaƙen arna ne masu shan burkutu su yi ashar. Don haka irin yadda surorin Makka suka mu'amalanci su Abu Jahal daban da irin yadda surorin Madina suka mu'amalanci su Ka'abul Ashraf. Kai ma in ka je da'awa haka za ka yi yanzu. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Ka je da'awa sai ka samu duk malamai ne, irin uslubin da zaka biyo musu daban dan ka same su jahilai ne masu taurin kai, dan ka same su jahilai ne masu ladabi da tawali'u, dan ka same su malamai ne masu ɗagawa, malamai ne masu ladabi. Lallai ne mai da'awa yana daga cikin falsafa, wato hikima ta da'awa, aka ce kafin ka fara da'awar ka zauna ka nazarci yaya suke. Shi yasa Allah ya zaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin su tsawon lokaci, ya nazarci yaya halin su yake, sannan sai Allah ya turo shi ya fara kawo sako. Jama'a, aikin da wahala, saboda shi da kanshi da Allah ya yarje mai, me yake ce mishi? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Maganar tana da nauyi gare shi, balle kuma ga su Abu Jahal. Ina fatar an gane. Allah ya taimake mu. Kun ji yadda wasu malaman suka ce dalilin da yasa aka kira shi Alfurqan kenan, saboda me? Saboda an sassaukar da shi ne kaɗan kaɗan kaɗan, a rarrabe a rarrabe. Wa qila summiya bidhalika li'annahu yafraqu bayna al-haqqi wal batil wal halal wal harami wal mujmal wal mubayyan wal muhkam wal mu'awwal. Wasu suka ce ai an ce mishi Alfurqan ne saboda rarrabe gaskiya da ƙarya, da halal da haram, da abubuwan da suka zo a dunkule, da abubuwan da suka zo a bayyane, da abubuwan da suka zo kai tsaye za a fahimta, da abubuwan da sai an yi musu ta'awili. Shi Alqur'ani duk da ya zo sai da ya tantance komai. Haka ne ko ba haka ba? Haka yake. Wakila, wasu suka ce alfurqanu huwa najatu. Ai an kira shi Alfurqan ne saboda tseratarwa da yake, mai tseratarwa ne. Wa zalika li'anna al-khalqa, ba dan komai ba saboda Alqur'ani ya samu halittu fi zulumati dalalati, fa bil qur'ani wajadun najata. Qur'ani ya samu mutane a cikin duhwai na bata, da Alqur'ani din ne suka samu suka tsira, suka kai tudun mun tsira. Wa alaihi hamala al-mufassiruna qawluhu, a ƙarƙashin wannan ne malaman tafsiri suka fassara idda Allah yake cewa wa iz ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Da Allah madaukakin sarki ke cewa ka tuna musu, ka ba su labari yayin da muka bawa Musa alkitaba, littafi, wal furqana. To me al furqan a nan? Mai tseratarwa. Sai ya zama kenan alkitab shine at-taura, al-furqan fa sai ya zama siffa ce ta at-taura, wato littafi. Wannan irin littafi? Mai tseratarwa. Ba dan komi ba, la'allakum tahtaduna, dan ku shiryu. Ina fatar an gane. Wannan ita ce ainihin wato aya ta ainihin 53 a cikin Suratul Baqara. Kun ji suna na biyu na Alqur'ani shine me? Al-Furqan. Al-ismu salisu, suna na uku, alkitabu, littafi. Littafi. To a nan na faɗa ne yadda Bahaushe yake faɗi da Hausa haka, amma asali sunan in ka dube shi ya zo mu'arrafan ne, ya zo with a definite article. Ba cewa aka yi kitabun ba, cewa aka me? Alkitabu, the book, the book, littafin. In ka tambaya nawa, sai a ce na Allah. Shine definite article is been defined.
Is been addressed. An riga an bayyana cewa littafin, don haka ba littafi littafi gama gari ba, littafin wannan littafi, littafin Allah. Malama ta ce alkitabu almasdaru, yuqalu kataba yaktubu kitaban wa kitabatan, thumma summiya bihi maktubu. Wato malamar ita ma mutafannini ce fa, ta iya larabci, ta kaga ta iya abubuwa daban-daban fa. Shi yasa 'yan matan yau ƙalubalen ku, ko aje aƙidar cewa za ki je ki yi diploma don ki samu aikin yi saboda mazan yau ba 'yan goyo ba ne. A'a, nawa ake baki albashin? 13,300 ne. 13,300 ya yi sai miki leshi ne? Sai dai sai miki akwamari. Ina fata an gane. Amma leshi na gari yau 70,000 ne zuwa 100,000. Ashe kenan har yanzu albashin naki bai isa miki komi ba. Don haka in za ku shiga karatu, ku shiga ne don ku nemi ilimi. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Malamar ta ce wa aslul kitab aljam'u, asalin kalmar kitabu ma'ana tattarawa, wa dam, da kuma haɗa wani abu da wani. Wa summiyatil kitabatu li jam'i hal huruf, ai alkitaba, rubutu da ake cewa kitaba, an faɗa ne saboda tattaro haruffa. Fashtuqqal kitabu lidhalika, to daga nan ne aka tsago sunan littafi. Li'annahu yajma'u anwa'an min al-qisasi, saboda ya tattaro labarai, wal ayati, da ayoyin Allah, wal ahkam, da hukunce hukunce, wal akhbar, da labaran mutanen da, ala ablaghi wajhin, a bisa siffa wadda tafi kowace balaga. Subhanallah. Wato wani theory ne wanda sai yanzu ne 'yan jaridun duniya suka gano shi, jama'a. Ina jin ya kai yanzu wata 2 ko wata 3 na ce muku wani bakon professor daga America ya zo don ya darasi na musamman a TV College da ke Jos akan ainihin text editing. Babban abin da ya zo ba da darasi a kan shi musamman tun daga America, in each and every participant, duk wanda zai halarta sai ya rijista, ₦50,000 ne. Wannan theory da ya zo karantarwa, jama'a, Ƙur'ani ya zo da shi 1400 years back. Shine in aka tashi ba da labari mai tsawo, to a tsintsinka labarin da gwargwadon yadda yake, fai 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 fai, shafi shafin labarin. Ku dubi kissar Annabi Musa. Ka faro kissa Annabi Musa tun daga idda ta zo a farkon Bakara har inda ta zo a cikin Suratul A'ala, ƙarshen Ƙur'ani kenan. Zaka ga ba iri ɗaya, ba maimaitawa. Can in aka faɗi wani abin, in aka zo Suratul A'raf sai a faɗi wani abin da ya faru. Ko kun fahimta, jama'a? Wannan abin ya zo karantar da 'yan jaridan Najeriya. Na gaya muku ban samu halarta ba, shine sai aka aiko mini da hand out ɗin. Da ne nazari ne nazari, shine sai na rubuta a provost ɗin, na ce gwamma ma da ban zo ba, na ce wannan theory na riga na san shi. Ko kun fahimta, jama'a? Ya zo ne karantar da 'yan jaridu that idan labari ya zama mai yawa ne kuma labarin yana da fuska-fuska, to kakka kwararo shi gaba ɗaya, sai ka rarraba shi, amma rarrabawar a bisa fusakun da ya zo. Kabiyar Annabi Musa ta farko da ta zo a cikin Suratul Baqara a Ƙur'ani, a nan kabiyar babu labari akan Fir'auna. Wa iz qataltum nafsan faddara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Kaji wani sabon faifai ne wannan, akan me kisan kai ne aka yi a cikin Bani Isra'ila, sai aka rasa wane ne kisan kan. In aka tuntuɓi wane sai ce a suwana ne, wane sai ce a suwana ne, wane sai ce suwana ne. Sai Allah ya ce sai ya tona asirinku. Da aka gama kawowa har aka gano wanda kisan kan, sai Allah ya labarin. Da aka tsallaka gaba sai kuma aka yi magana akan kaga ba irin watan ba ne. Da aka sake tahowa, sai da aka zo ina? Sai da aka zo kuma cikin Ma'ida. Sannan sai aka yi magana akan kafircin Bani Isra'ila da suka yi wa Annabi Musa, da kafircin da Bani Isra'ila suka yi kaza kaza. Ma'ana kissar salo salo ce. Wannan irin theory, jama'a, ita ce tun daga America aka ɗauko professor na aikin jarida Ya zo babbar makarantar kwaleji ta 'yan jaridun Najeriya, wadda yanzu an yi affiliating ɗinta da ABU, za ta fara ba da digiri tun daga America, ya zo ya karantar da wannan theory. Gashi muna da shi. Matsalar mu mu musulmi abu ɗaya ne. In na ce mu musulmi, ina nufin musulmin yau banda na jiya. Shine su musulmin jiya idan suka karanta Alkur'ani, sai suka gane cewa Alkur'ani littafi ne wanda yake cike da theories da kuma principles, wato ƙa'idoji. To ita kuwa ƙa'ida so ake in ka iya ta, sai ka developing ɗinta, sai ka gina ta, sai ta haifar maka da abubuwa masu yawa. To mun muka karanta ƙa'idojin mu musulmin yau, sai dai mu kabbara kawai sun burge mu, ba za mu je mu ci gaba da bincike mu ɗora ba. Musulmin jiya kuwa in suka karanta ka'idar, sai su yi nazari, to me za a gina a kanta? Ita ce shahararren kissan limamin Kurtuba da nake kawo muku, da ya karanta awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Yanzu wannan da ya karanta tsuntsu yana tashi yana fiffirwa, in ya gama fiffirwa sai ya kale, sai Allah ya ce babu wanda ke riƙe shi sai wa? Sai Allah. To duk wanda ya san yadda ake kirkiro formula da theories na science, ya san theory ya fita anan. Shine tunda an ce yana fiffirwa, to yanzu da yake fiffirwa, wato fiffirwa ita take taimaka mishi ya tsaya kenan. Sai limamin ya ce to bari ya nazari, ya darasi akan fuka-fukan, ya ga ya suke. Sai kama tsuntsu, sai kwantar da shi a rigingine, ya kalli yadda fuka-fukan suke, sai samo zarbar dabino ko kaba, sai ya feke ta kamar yadda take haka, amma sai ya yi ta daidai da girman nashi hannun shi liman, ba daidai da tsuntsun ba. Kaga ya yi amfani da me? Kwakwalwa. Kaga yadda ake aiki. Ina fatan mun gane. Ya biya ɗaura a hannayen shi na dama da hagu kamar yadda na tsuntsun suke. Sannan sai ya nazari, tsuntsun yana da malin malin? To shi maliman yau dole ya cire malin malin da alkyabba kenan. Kagan kai ne yanzu sai ka ce a kai ustazu da malin malin zaka tashi, to theory ba zai ci ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Don haka sai liman ya sanya taguwa wadda take takaitacciya ce, domin in ya sa malin malin, in ta ɗibi iska to za ta hana tashi. Scientist kenan. Ka je ka karanta tarihin the Islamic Spain, musulunci ko musulmin ƙasar Spain ko ƙasar Spain musulma, kaga irin yadda suke karanta Alkur'ani, su tsaya su yi nazari, sai su zauna su ci dare, sai su rubuta wani abu, sai gari ya waye sai su tashi sai su fara ɗabbaka wannan abu. Ka je ka ga inda bam na farko a duniya suka haɗa shi da lemun tsami da me da kanwa. Sai ga wani nuclear engineer ne yana alfahari a yanzu ya iya haɗa bam ta irin wannan theory din. Gashi fiye da shekara 800 su sun iya waɗannan abubuwan. Shi yasa bambancin mu da su, Ƙur'anin guda ɗaya ne, muna karanta muna fahimta, suna fahimta, amma abin da muka fahimta in su suka fahimce shi sai su developing, mu kuma sai mu zauna a kan shi. Ko kun fahimta jama'a? A ƙa'ida idan kusa ta soki malamin kimiyya, ba zai ce wayyo Allah wayyo Allah ya cire ta jefar ba, a'a, sai ya binciki yaya aka da ta soke shi ya ji zafi, daga nan sai fara building wani abu. Kun san akan wannan wani malamin kimiyya ya je gano cewa ashe ya gano ba tsokar jikin mutum ce ke jin zafi ba, ashe fata ce take jin zafi. Sai ce yana kira zai ba da international lecture a Jidda, ba faranshe ne. Abu ne ya soke shi sai ya ji zafi, sai ce sai ya yi bincike, sai gano ba tsokar jikin shi ce ta ji zafi ba, fata ce ta ji zafi. Sai zauna sai bincike akan haka, sai gano ashe fata ce take jin zafi. Shine aka aika manya-manyan malaman duniya su Abdulmajid Zindani daga Yaman, daga duk aka ce su zo, ga wani babban professor ya je shaƙo wuyan shi da likita ya taho. Duk hayaniyar da ya gama gaba ɗaya sai Zindani ya miƙe Malami ne mahaddacin Alqur'ani, Abdulmajid, mutumin ƙasar Yaman. Yace duk wannan abin da ka faɗa a cikin aya ɗaya Allah ya koya mana shi. Inda Allah madaukakin sarki ke cewa kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sai nan da kayan lancin shi ya bar Jidda. Saboda haka musulmi mu ne muke da kayan bincike jama'a, mu ne muke da albarka. Alqur'ani albarka ce jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To alkitabu dai malamar take cewa sai ainihin ya zama wasu miyal qur'anu kitaban li'anna Allah awha bi alfazihi wa amara rasulahu sallallahu alaihi wa sallama an yaktuba ma uhiya ilaihi. Saboda Allah madaukakin sarki ya ainihin yi wahayin lafuzzan ga annabi. Ku ji, lafuzzan aka yi wahayi, haka ne? Ba a baiwa Annabi Muhammad alqur'ani a rubuce a takarda ko a allo ba. Annabi Musa ku an bashi su a allo, a taura a allo aka miƙo mishi ita. Amma shi annabi lafuzan karatun aka biya mai, amma sai Allah ya umarce shi da ya sa a rubuta. To a ƙarƙashin wannan ya cancanta a kira shi alkitabu kenan. Wa qad waradat al-ayatu fi tasmiyati al-qur'ani bil kitabi minha, ayoyi da yawa sun zo a cikin alqur'ani waɗanda aka kiraye alqur'ani da alkitabu, the book, the majesty book, littafi mai daraja. Qauluhu ta'ala: alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Kaga a nan Allah ya kira shi da me? Alkitabu. Yace godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da littafin nan ga bawan shi, tare da suna cewa bawan karkatacce ne, amma dai Allah bai sa shi ya zan karkatacce ba. Wannan aya tana tabbatar da godiya ga Allah saboda Allah ya yi wa al'umma baiwa wajen saukarwa da bawan shi littafi. Sannan wannan aya tana tabbatar da ƙaryarsu da suke cewa da Muhammadu lafiyar shi kalau, daga lokacin da ya fara cewa Allah ya mai wahayi sai ya karkace. Sai Allah ya ce walam yaj'al lahu iwaja. Zuwan wannan littafin ba shine ya mai da shi karkatacce ba, amma akasin haka, zuwan littafin ne yasa su suka zama karkatattu. Don kafin littafin ya zo ba za ka kira su batattu ba, tunda ba aiko da littafin ba balle su kafirce. Da littafin ya zo suka kafirce fa sai suka zama karkatattu, shi kuma sai ya tabbata akan hanya. Na'am. Shi wannan damiri walam yaj'al lahu yana koma duk gare su, zai iya zama ja'izi. Amma a harshen Larabci in ka dubi ad-damiru sai ka ce ya'udu ila aqrabil ismi. Amma in ka dubi maganar da na fassara, suna danganta karkata zuwa gawa, zuwa ga manzon Allah sakamakon zuwan littafin. Sai Allah yake kora cewa zuwan littafin ba shi ya karkatar da shi ba. Ina fata an gane. Idan ku sun ce littafin shi kanshi karkataccen littafi ne, to wannan zahiri ne cewa to Allah ya kore karkata daga littafin kenan. Na'am. Wa qawluhu ta'ala, sannan da inda Allah madaukakin sarki ke cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ambaci waɗannan haruffa, da ya ambace su sai ya ce wannan littafi ne wanda babu shakka a cikin shi, baki ɗayan abin da ke cikin shi shiriya ce ga waɗanda suke da taka tsantsan, suke tsoron Allah. Kaga a can Allah ya kira shi alkitab da ya ce anzala ala abdihi alkitaba. A nan Allah ya kira shi alkitabu, ya ce zalikal kitabu. Sannan ya ce hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin. Bayan Allah ya kawo waɗannan harufa waɗanda muna da darasi na musamman a kansu jama'a, shi yasa ko ji ban tsawaita magana a kansu ba. Yace wal kitabil mubin, Allah ya ce ina rantsuwa da littafin da ke bayani dalla dalla. Inna anzalnahu, Lallai mun saukar da shi wannan littafi fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka, daren Lailatul Qadri. Inna kunna munzirina, lallai fa mu dama mun kasance masu gargaɗi ne, dan haka muka saukar da littafin nan dan ya gargaɗi kada a yi kafirci. Waɗannan ayoyi baki ɗayansu in kuka dube su suna tabbatar da cewa Alƙur'ani na daga cikin sunayen shi alkitab. Qala Ibn Ashur, wani babban malami wanda ya littafin At-Tahrir wa Tanwir na Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur, ya ce wa fi hadhihi at-tasmiya, kaga wannan suna da aka kira Alqur'ani aka ce mishi littafin, mu'jizatul lirrasul sallallahu alaihi wasallam. To mu'jiza ce wadda ta zama gagara ba dan gagararru da Allah ya baiwa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi anna ma uhiya ilaihi sayuktabu fil masahifi. Domin wannan mu'jizar, a sadda aka saukar da Qur'ani, jama'a, littafi ne shi? Ba littafi ba ne, amma a cikin ayoyin nan da aka ce littafi, mu'jiza ce da ke nuna cewa za a mai da shi ya zama rubutaccen littafi nan gaba. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Allah ya ce wannan littafi ne da muka saukar da shi mai albarka, mai gaskata littattafan da ya samu kafin shi, walitunzira ummal qura wa man haulaha, dan kai wa'azi ga uwa alƙaryu, ita ce babban birnin Makka, wa man haulaha, da ƙasashen da ke kewaye da ita. Wato wannan Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen wannan aya ya mai da da'awar Annabi ta zama da'awa ce alamiyya, dan kai wa'azi ga Ummul qura, uwar alƙaryu, inda aka saukar da Alƙur'ani, Makka. Sai ce me? Wa man haulaha, da kuma garuruka da ƙasashen da ke kewaye da ita. Geographically suka auna suka ga cewa Makka ita ce tsakiyar duniya. A Makka kuma tsakiyar Ka'aba geographically shine tsakiyar garin Makka. Ma'ana kenan yanzu Ka'aba ita ce cibiyar duniya. Kaga ashe da Allah ya ce litunzira ummal qura, kayi wa'azi ga waɗanda suke garin Makka, sai ce wa man haulaha, duk duniya kenan. Saboda haka jama'a, da'awan nan tamu da'awa ce alamiyya, da'awa ce ta duniya gaba ɗaya. Don haka masu takaita tunanin cewa da'awarsu da'awar ƙauye kaza ce ko gari kaza ko yare kaza ko kaza, to lallai su gyara tunaninsu. Lallai wannan da'awar, jama'a, da'awa ce ta duniya gaba ɗaya. Don haka da Annabi ya karantar da su a nan Makka, ya karantar da su a Madina, sai ya fara aikawa da su garuruka. Ba sa so jama'a. Ibn Mas'udin da aka tura shi Kufa fashewa ya da kuka, ya ce, manzon Allah, ba ni son in rabu da kai koda da kiftawar ido. Sai manzon Allah ya ce, idan ba ku je kun karantar mini da al'ummar duniya ba, wane ne zai je isar da saƙon? To wannan kuma sai hukunta me? Sai hukunta ashe malamai masu da'awa yayin da suka karantar da mutane, ba zama kuma ake shi kenan a gari guda, wannan ye wannan raddi, wannan ye wannan raddi ba, za a baza jama'a ne a tafiya da saƙo. Ina fatar an gane jama'a. Domin galibin abin da yake faruwa, wane ya karantu, wane ya karantu, sai wane ya fara tunanin shi ma shi ne, shi ma shi ne. To sai kaga ilimin yayi musu yawa a gari, ana ta raddi. Sannan ga ƙauyuka da kewaye da su suna fama da baƙin jahilcin da za su yi alwala ba su iya ba. Lallai ne ana buƙatar jama'a wannan da'awa a je a yaɗa ta a ko'ina. To mahallin shahid dai shine malam yana tabbatar maka da cewa ne ka ga mu'jiza. Qur'anin san da ya sauka ba littafi ne a haɗa ba, amma kuma ka ji Allah yana ta kiran shi littafi. Dubi wannan ayan ma, sai Allah yake nuna kamar gashi ma a gaban, sai ce wa hadha kitabun, wannan littafi ne, anzalnahu, muka saukar da shi, mai albarka. Amma a lokacin ba littafi ne haɗaɗɗe ba. Me yasa Allah ya ce littafi? Ishara akan nan gaba zai zama littafi ko? Ashe aikin da su Sayyidina Abubakar da Umar da sahabbai da suka goyi bayan su suka yi, jama'a, ba bid'a bace. Domin an samu wasu mashirmanta suna cewa ai tattara Alqur'ani da su Abubakar suka yi bid'a ce. Wasu in suka so gyara bid'ar wai sai su ce amma bid'a ce wajiba. To cin tuwo ma bid'a ce wajiba kenan, tunda baka ci ba za ka mutu.
Kun kasa fahimtar yadda ake kasafta addini? Ma'ana, aikin da su Sayyidina Abubakar da Umar suka yi aiki ne wanda yake wajibi a kansu. Amma in ka ce bid'a, to bid'a ai kalma ce da ke nuna munin abu, don haka ba a buƙatar ta zo a wannan wurin. Allah ya kiyaye. To shine sai ainihin malam yake cewa ولذلك اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم من أصحابه كتابا يكتبون ما أنزل إليه ko kuttaban. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabban shi ya samu sakatarori waɗanda ainihin suke rubuta mishi duk abin da aka saukar mishi, min awwali mabtudi'a ko nuzuluhu, wa qad wujida jami'u ma hafizahu almuslimuna fi qulubihim ala qadrin wajaduhu maktuban yawma amara Abu Bakr bi kitabati almasahif. Alhamdulillah, malamar take cewa an rubuta Alqur'ani tun daga farkon saukar shi, sai aka samu baki ɗayan Alqur'anin da musulmi suka haddace da ka, keke da keken abin da suka haddace ɗin nan shine keke da keken abin da aka samu Abubakar ya rubuta, bai rage ba, bai ƙara ba. Don haka la'anta Allah ta tabbata ga waɗanda suke cewa Abubakar da Usman sun rage ko sun ƙara. Keke da keken abin da Abubakar ya rubuta shine abin da dukkan musulmi baki ɗaya suka haddace. Abubakar bai rage wa, Abubakar bai ƙara ba. Ko ka taɓa karanta Kitabul Masahif na al'imamu Abubakar Ibn Abi Dawud da Sijistani, wanda wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu, wanda ya bada labarin duk abin da ya shafi Alkur'ani tun daga saukar da shi har tattara shi har rubuta shi? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Al-ismu rabi'u, suna na huɗu na Alqur'ani, at-tanzilu, saukakke. At-tanzilu masdaru nazala, utliqa ala al-munazzal wa huwa al-Qur'an, wa summiya bihi li'annahu munazzalun min indillahi ala lisani Jibrila. Kalmar tanzil ɗin nan kalma ce wadda ake faɗinta, amma abin da ake nufi da ita almunazzal, saukakke, wanda aka saukar. Ta ce domin an saukar da shi ne daga Allah ta harshen mala'ika Jibril. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Kun san abin da malamar take son ta nuna muku? Ita alaramma ce, gogaggiyar alaramma. Dukkan maganar da ta kawo, in kuka duba kalmar ta ta ɗaya, ta biyu, sai ta kawo me? Sai ta kawo aya. Muna buƙatar a karantar da mutane su gane da me ake hujja, ba da mafarki ba, ba da tatsuniya ba, ba da kissoshi ba. Ana hujja ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ya zama shirya, shine Alƙur'ani. Jama'a, ku dubi bawa Allah nan, duk abin da ta faɗa sai ta ce saboda Allah ya ce kaza. Ma'ana har yanzu ma tukuna ba a shiga babin hadisai ba fa. Yanzu an tsaya ne a Ƙur'anin tukuna, Ƙur'anin ya zama hujja ga Ƙur'ani. To ina kuma da an shiga babin hadisai waɗanda suna da ɗimbin yawa da suka yi sharhi game da waɗannan maganganu? Shine take cewa to dangane da kiran shi tanzil, Allah da kanshi ne ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Shi Alqur'ani saukakke ne na Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Allah madaukakin sarki ce tanzilun minar rahmanir rahim, shi Alqur'ani saukakke ne daga Allah mai rahma, Allah mai jin kai. Kitabun, littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda aka yi bayanin ayoyin shi dalla dalla, qur'anan arabiyyan, abin karantawa balarabe, liqaumin ya'lamuna. Ba dan komi aka yi bayanin shi dalla dalla ba, aka saukar da shi da larabci, sai dan jama'a su san shi su samu ilimi. A cikin waɗannan ayoyi mun samu sunan Alqur'ani da cewa tanzilun. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukar da littafi Babu shakka cewa duk abin da ke cikin littafin nan gaskiya ne, kuma daga wurin Allah Ubangijin halittu. To a nan ma Allah ya kiran shi da tanzil, ma'ana littafi ne wanda yake saukakke. Wannan shine sunan shi na huɗu. Al-ismul khamis, suna na biyar, azzikir. Azzikir, azzikir shine ambato, azzikir shine daraja. Duk wannan yana ɗaukan waɗannan ma'anonin, ku kiyaye. In ka fassara azzikir ambato, to suna ne na Alqur'ani, domin ana karanta Alqur'ani to ana zikiri kenan. Sannan a cikin Alqur'ani akwai zikirin Allah. Sannan in ka kira shi da daraja ko ɗaukaka, nan ma ya fassaru. Zaka ji ƙarin bayani akan haka. Malamar ta ce azzikiru masdaru zakartu zikran, wa summiya alqur'anu zikran lima fihi min almawa'iz wat tahdhiri wa akhbar al-umam al-madiya wa akhbar al-anbiya'i. An kira Alqur'ani da zikiri ne saboda a cikin shi akwai wa'azozi, akwai tsoratarwa, akwai labaran al'ummomin da irin Adawa da Samudawa, sannan kuma akwai tarihin annabawa a cikin shi. Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, dalilin da ke tabbatar mana da wannan maganar ita ce maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai dai mu muka saukar da azzikra. Menene azzikra a nan? Alqur'ani. Wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu kare shi. Dan haka azzikiru suna ne na Alqur'ani. Wa qawlihi ta'ala, sannan kuma maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah afa antum lahu munkirun. Allah ya ce wannan ambato ne mai albarka muka saukar muku, yanzu nan kwa zama masu kyama game da wannan ambato masu albarka? Ba za mu kyamata ba ya Allah. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka adh-dhikra, mun saukar maka da ambato. Menene aka saukar a nan a matsayin ambato? Alqur'ani. Litubayyana linnasi, dan kayi wa mutane bayani, ma nuzzila ilaihim, shi abin da aka saukan musu din. Me aka saukan musu? Alqur'anin. To a nan wannan aya tana ɗaukan fuskoki biyu, ina fassara muku fuska guda ne. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikir. Azzikir a nan shine Alqur'ani. Litubayyana linnasi, dan kayi wa mutane bayanin ma nuzzila ilaihim,